Haka ma ana so duk lokacin da za ku kwanta bacci, ki yi masa wasa a cikin kunnensa, kina faɗawa a jikinsa. A nan dai ana so ki zamar wa mijinki tamkar ƙaramar yarinya. To muddin mace ta riƙe waɗannan abubuwan da aka faɗa, za ta mallaki zuciyar mijinta, za ta rinƙa sarrafa mijinta yadda take so. Ana so mace ta iya salon kwanciyar aure kala daban-daban. Kada mace ta ce salon kwanciya ɗaya ta iya. Yana da kyau ta iya kamar kala 10, domin ta hakan za ta rinƙa faranta ran mai gidanta. Sai abu na gaba, magunguna na ƙarin ni'ima. Abu na farko, haɗin kaza. Wannan wani haɗi ne na musamman wanda zai ƙara wa mace ni'ima kuma zai zauna a jikin jikinta har tsawon wata 3 zuwa 6 ba tare da ta yi amfani da kayan ɗa'a ko na bature. Kaza wadda bata fara ƙwai ba. Riɗi, nonon raƙumi. Za ki yanka kazarki ba tare da an yi mata gunduwa-gunduwa ba, sai a zare hanjinta cikin zumbutunta. Za ki gyara riɗi, ki shanya ya bushe, sai ki daka shi. Kina iya fara tafasa kazar, sannan ki zuba riɗin a cikin zumbutun kazar, sai ki zuba nonon raƙuma, ki ɗaure zumbutun, ki haɗa kayan miya kaɗan, sai ki zuba nonon raƙumi a ciki, ki ci gaba da dafawa har sai ya dafu sannan ki ci. Haɗin kaza na biyu, ana so a yi ma budurwa ko amarya da bata rage saura sati ɗaya ba a ɗaura mata aure, domin yana ƙara gigita angonta. An so lokacin da aka sanya wa budurwa ranar aure, idan ya rage saura wata ɗaya a yi bikinta, a haɗa mata kaza da nonon raƙumi. Bayan ta ci wannan, sai a riƙa ba ta gyaɗa da kwakwa da aya ta riƙa ci. Wannan haɗin kuma ana son a yi shi ranar daren da ango zai shiga ɗaki da daddare. Kankana, tufa, ayaba manya guda 3, zuma, madara ta ruwa, garin riɗi. Za a kasa kankana kashi 3, za a ɗauki kashi ɗaya daga cikin 3, sai a haɗe su guri guda, a zuba a cikin blender a markaɗa, sai a zuba garin riɗi a ciki, a zuba madara da zuma. Ki zuba wa angonki cikin kofi ki sha, shi ma ya sha. Wannan haɗin yana ƙara ni'ima da maniyyi, yana hana ƙarnin da ke fitowa. Haɗin riɗi. An so miji da mata su riƙa amfani da wannan haɗin domin ƙarin ni'ima ya kuma sa ko da yaushe ta ku riƙa buƙatar juna. Ruwan kwakwa, madara Peak, zuma, riɗi. Za ki haɗe su guri guda ki rinƙa sha, yana ƙara ni'ima sosai da sosai. Wani haɗin riɗin, ƙarin ni'ima da kuzari. Ana so miji da mata su riƙa sha domin matso sha'awa. Kanamfari, zuma, garin riɗi. Nonon shanu mara tsami. Ki dafa kanamfari da ruwan zafi, idan ya ɗauko nuna sai ki sauke, ki sami garin riɗi da nonon shanu mara tsami ki haɗe guri guda ki gauraye. Ki saka a firij ko ki saka ƙanƙara, idan ya yi sanyi sai ki sha. Wannan haɗin idan an yi sai kuma bayan mako ɗaya za a kuma yi. Haɗin kayan itatuwa. Ƙarin ruwan gaba. Wannan haɗin yana ƙara ruwa kuma mace da mijinta duk za su iya sha. Kankana, kukumba, tumatur, mazarƙwaila, madara Peak, dabino. A yanka kankana duka har da 'ya'yan, ita ma kukumba dukanta za a yanka har da bayan, kada a cire 'ya'ya. A yanka tumatur shi ma kada a matse ruwan cikinsa. Sai ki daka kanamfari, ki jiƙa dabino, ki cire ƙwallayen, ki haɗe su guri guda ki markaɗa.
A blender, sai ki juye, ki saka mazarƙwaila ta narke, ki zuba zuma, sai ki juye madara Peak gwangwani ɗaya. Ki rinƙa sha safe da yamma, za ki sha mamaki. Sai abu na gaba, haɗin kanamfari, ƙarin ni'ima da matsowar sha'awa. Ki jiƙa kanamfari shi kaɗai ki riƙa sha, ki kuma kama ruwa da shi, wato tsarki. Shi ma wani nau'in ƙarin ni'ima ne. Haɗin zuma, ƙarin ni'ima da matsowar sha'awa. Za ki sami zuma mai kyau, ki zuba garin habbatus sauda da man zaitun, ki juye su guri guda, ki dinga sha babban cokali 2 da safe da kuma yamma. Zuma, garin habbatus sauda, man zaitun. Haɗin ɗanyen ƙwai yana ƙara wa mace kuzari ba tare da ta gaji ba wajen yin jima'i, kuma yana ƙara wa mace ni'ima da sha'awa. Lipton, ɗanyen ƙwai, zuma. A jika Lipton da ruwan ruwa, a jika Lipton da ruwan ruwa yayi baƙi, sai ki fasa ƙwai, ki kaɗa shi, sai ki zuba cikin ruwan Lipton. Kina iya zuba madara Peak, sai ki zuba zuma ki dinga sha. Haɗin sassaken ɓaure, matso sha'awa da ƙara ni'ima da kashe ƙwayoyin cuta, shi kuma wannan haɗin yake yi. Wannan haɗin haɗi ne na musamman wanda mace tana amfani da shi za ta ƙara samun wadatacciyar ni'ima, sannan duk yana kashe ƙwayoyin cutar gaban mace. Sassaken ɓaure, mazarƙwaila, zuma, kanamfari, citta. Za ki zuba sassaken ɓaure a cikin tukunya, ki zuba ruwa da yawa, sai ruwan sun kusa shanyewa, sai ki sauke, ki cire sassaken ɓauren, sai ki zuba zuma, mazarƙwaila da kanamfari game da citta. Ana son a zuba kanamfari da yawa, sai ki mayar a cikin tukunya ya ƙara tafarfasa, sannan ki juye ki riƙa sha kofi 2 a rana. Za kuma ki iya daka yaji da wannan sassaken ɓauren. Haɗin kwakwa, kwakwa, madara Peak, dabino. Ki fasa kwakwa, ki tsiyaye ruwan ciki, sai ki gurza ta a magogi, amma sai kin ɓare wannan bayan kwakwa, sai ki markaɗa. Bayan an markaɗa, sai ki zuba ruwa ki tace, ki cire dusar. Dama kuma a can gefe kin jiƙa dabinonki, sai ki markaɗa shi, ki juye cikin wannan tatacciyar madarar, ki zuba madara Peak, ki ɗauko waɗannan ruwan kwakwar da kika fasa, sai ki zuba madara ta gari cokali 3, sai ki motsa, ki saka a firij yayi sanyi, ko kuma ki saka ƙanƙara, ki wuni kina sha. Haɗin dabino, wannan wani haɗi ne wanda ke sa miji kyautar da bai yi niyya ba. Dabino, zuma, tatacciyar madara, kanamfari. Ki niƙa kanamfari ko ki daka ya daku sosai, sannan ki zuba busasshen dabino, ki ci gaba da dakawa sai ya daku sosai, sannan ki samu tatacciyar madara, ki zuba cokali 3 na wannan garin dabino da kanamfari ki sha. Haɗin dabino kashi na biyu. Wannan haɗin mace da mijinta duk suna iya amfani da shi domin ƙarin ni'ima da sha'awar juna. Dabino. Za a jiƙa dabino, a cire ƙwallayen, ki saka a cikin firij ya samu kamar kwana 3, sai ki dame shi ya zama kamar fura, sai a rinƙa sha. Wani haɗin kanamfari, ki jiƙa shi, sai ki samo ruwa sai ki wanke gabanki da shi, sannan ki ɗauko wannan ruwan kanamfarin da kike jiƙa shi, kama ruwa da shi, ki tabbatar kin wanke kowane lungu da saƙo na gaba. Haka ma ana so duk lokacin da za ku kwanta bacci, ki yi masa wasa a cikin kunnensa, kina faɗawa a jikinsa. A nan dai ana so ki zamar wa mijinki tamkar ƙaramar yarinya. To muddin mace ta riƙe waɗannan abubuwan da aka faɗa, za ta mallaki zuciyar mijinta, za ta rinƙa sarrafa mijinta yadda take so. Ana so mace ta iya salon kwanciyar aure kala daban-daban. Kada mace ta ce salon kwanciya ɗaya ta iya.
Yana da kyau ta iya kamar kala 10, domin ta hakan za ta rinƙa faranta ran mai gidanta. Sai abu na gaba, magunguna na ƙarin ni'ima. Abu na farko, haɗin kaza. Wannan wani haɗi ne na musamman wanda zai ƙara wa mace ni'ima kuma zai zauna a jikin jikinta har tsawon wata 3 zuwa 6 ba tare da ta yi amfani da kayan ɗa'a ko na bature. Kaza wadda bata fara ƙwai ba. Riɗi, nonon raƙumi. Za ki yanka kazarki ba tare da an yi mata gunduwa-gunduwa ba, sai a zare hanjinta cikin zumbutunta. Za ki gyara riɗi, ki shanya ya bushe, sai ki daka shi. Kina iya fara tafasa kazar, sannan ki zuba riɗin a cikin zumbutun kazar, sai ki zuba nonon raƙuma, ki ɗaure zumbutun, ki haɗa kayan miya kaɗan, sai ki zuba nonon raƙumi a ciki, ki ci gaba da dafawa har sai ya dafu sannan ki ci. Haɗin kaza na biyu, ana so a yi ma budurwa ko amarya da bata rage saura sati ɗaya ba a ɗaura mata aure, domin yana ƙara gigita angonta. An so lokacin da aka sanya wa budurwa ranar aure, idan ya rage saura wata ɗaya a yi bikinta, a haɗa mata kaza da nonon raƙumi. Bayan ta ci wannan, sai a riƙa ba ta gyaɗa da kwakwa da aya ta riƙa ci. Wannan haɗin kuma ana son a yi shi ranar daren da ango zai shiga ɗaki da daddare. Kankana, tufa, ayaba manya guda 3, zuma, madara ta ruwa, garin riɗi. Za a kasa kankana kashi 3, za a ɗauki kashi ɗaya daga cikin uku, sai a haɗe su guri guda, a zuba a cikin blender a markaɗa, sai a zuba garin riɗi a ciki, a zuba madara da zuma. Ki zuba wa angonki cikin kofi ki sha, shi ma ya sha. Wannan haɗin yana ƙara ni'ima da maniyyi, yana hana ƙarnin da ke fitowa. Haɗin riɗi. An so miji da mata su riƙa amfani da wannan haɗin domin ƙarin ni'ima ya kuma sa ko da yaushe ta ku riƙa buƙatar juna. Ruwan kwakwa, madara Peak, zuma, riɗi. Za ki haɗe su guri guda ki rinƙa sha, yana ƙara ni'ima sosai da sosai. Wani haɗin riɗin, ƙarin ni'ima da kuzari. Ana so miji da mata su riƙa sha domin matso sha'awa. Kanamfari, zuma, garin riɗi. Nonon shanu mara tsami. Ki dafa kanamfari da ruwan zafi, idan ya ɗauko nuna sai ki sauke, ki sami garin riɗi da nonon shanu mara tsami ki haɗe guri guda ki gauraye. Ki saka a firij ko ki saka ƙanƙara, idan ya yi sanyi sai ki sha. Wannan haɗin idan an yi sai kuma bayan mako ɗaya za a kuma yi. Haɗin kayan itatuwa. Ƙarin ruwan gaba. Wannan haɗin yana ƙara ruwa kuma mace da mijinta duk za su iya sha. Kankana, kukumba, tumatur, mazarƙwaila, madara Peak, dabino. A yanka kankana duka har da 'ya'yan, ita ma kukumba dukanta za a yanka har da bayan, kada a cire 'ya'ya. A yanka tumatur shi ma kada a matse ruwan cikinsa. Sai ki daka kanamfari, ki jiƙa dabino, ki cire ƙwallayen, ki haɗe su guri guda ki markaɗa a blender. Sai ki juye, ki saka mazarƙwaila ta narke, ki zuba zuma, sai ki juye madara Peak gwangwani ɗaya. Ki rinƙa sha safe da yamma, za ki sha mamaki. Sai abu na gaba, haɗin kanamfari. Ƙarin ni'ima da matsowar sha'awa. Ki jiƙa kanamfari shi kaɗai ki riƙa sha, ki kuma kama ruwa da shi, wato tsarki. Shi ma wani nau'in ƙarin ni'ima ne.
Haɗin zuma, ƙarin ni'ima da matsawar sha'awa. Za ki sami zuma mai kyau, ki zuba garin habbatus sauda da man zaitun, ki juye su guri guda, ki dinga sha babban cokali 2 da safe da kuma yamma. Zuma, garin habbatus sauda, man zaitun. Haɗin ɗanyen ƙwai yana ƙara wa mace kuzari ba tare da ta gaji ba wajen yin jima'i, kuma yana ƙara wa mace ni'ima da sha'awa. Lipton, ɗanyen ƙwai, zuma. A jika Lipton da ruwan ruwa, a jika Lipton da ruwan ruwa yayi baƙi, sai ki fasa ƙwai, ki kaɗa shi, sai ki zuba cikin ruwan Lipton. Kina iya zuba madara Peak, sai ki zuba zuma ki dinga sha. Haɗin sassaƙen ɓaure, matso sha'awa da ƙara ni'ima da kashe ƙwayoyin cuta, shi kuma wannan haɗin yake yi. Wannan haɗin haɗi ne na musamman wanda mace tana amfani da shi za ta ƙara samun wadatacciyar ni'ima, sannan duk yana kashe ƙwayoyin cutar gaban mace. Sassaƙen ɓaure, mazar ƙwaila.